Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shine da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wadda a kullum akwai da yaushe muka lalubo mu dubo bakin mu gano har ma mu samu bakin zaren ta inda mata suke fuskantar matsaloli a cikin gida da kuma jinsin maza. Kamar kullum dai da Zifa Idris Salanke, a yau ma ni zan jagoranci gabatar da shirin tare da malamai wadda muka samu wa'yadda za su taya mu sharhi da kuma fashin baki dangane da akan maudu'in da muka taho muku da shi. Kamar kullum muna muku fatan alkhairi, saboda kasancewar mu tare da ku shi ke kara mana wato kwarin gwiwa, domin idan babu masu kallon mu ba za mu kasance tare da ku ba. Babu ma amfani mu zauna, wato ku zauna a gaban talabijin ɗinku kuna kallon mu sabida mai saboda so da ƙauna ne. Muna fatan Allah ya bar mana so da ƙauna ya kuma ƙara danƙon zumunci baki ɗaya. Allahumma amin. Maudu'in namu a yau za mu duba ne muke kawo tsananin kishi a tsakanin maza da mata, musamman ta auratayya. Wannan tsananin kishi yakan janyo ƙalubale iri daban-daban, kuma insha Allahu tare da wato baƙina da su insha Allahu za mu tattauna mu ji ta ina waɗannan matsalolin suke, kuma ta yaya ya kamata a kiyaye su domin afkuwansu. Da fatan masu kallonmu za su biyo mu sannan kan hankali domin jin yadda wato mawdu'in namu za ta kaya yau insha Allah. Kamar kullum ina tare da wato yan uwa, musamman ma mun samu wasu bakin fuska wadda ba bakon fuska ba ne a wurin ku, wadda suka san su sun san su insha Allah. Kafin mu tafi mu dan tsahirta, muna dawowa insha Allah. In muka dawo zan faɗa muku waɗannan baƙi. Ku kasance tare da mu sai mun dawo. To masu kallon mu, barkamu da dawowa, kuma kun dai ji maudu'in namu, za mu duba ne duba ta tsanaki insha Allahu dangane da abin da ke kawo matsanancin kishi tsakanin maza da mata. Shin wa ma ya fi kishi? Namiji ne ya fi kishi ko mace? Kishin ma irin ta wadda ba a faɗi. Amma bari in cika ku da surutu ba, ina tare da manyan baki a cikin wannan zaure. Ina tare da Malama Khadija Muhammad, wadda kuka sani a uwa ce kuma malama ce wadda take ƙoƙarin kaiwa da dawowa kuma da taimakawa marayu don ganin cewa sun samu mafita. Malama, barkanki da zuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai kuma Malama Salamatu Muhammad Alhassan, ita ma malama ce wadda take ƙoƙari kaiwa da dawowa dangane duk abin da ya shafi maganan kishi da matsanaita da sauransu, duk akan kawo teburin su. Malama Salamatu, barkamu da kasancewa da ke.
Barka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malama, barka da saduwa. Masu kallon mu, kun da san shi kishi wani halitta ne wanda Allah subhanahu wataala halitta a jikin maza da mata, a cikin zuciya take. Ya danganci ta yaya aka yi kai haƙuri ko kika yi haƙuri kika yi maneji na wannan kishin a tattare da ke. Duk mutumin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk namijin da baya kishin matansa an kira shi da addiyus. To wa ke fatan a kira shi da haka din? Amma kada kishin ya kai wani mataki wadda zai jawo mana irin abu da za a ce da na sani da ban yi ba. Haka zalika duk mace tun zamanin manzo Allah matansa ma sallallahu alaihi wasallama an gwarzanta irin kishi, amma fa ba irin wanda muke a yanzu ba, wadda mafi yawanci sai ka ji an ce mu mata saboda tsabar kishi har su lalama zaman muke, sai ka ce wani alale koko a ce taliya. Da fatan za mu yi duba mu ringa kiyaye irin kishin da ya kamata mu yi, mu kuma san a wani irin lokaci ya kamata mu nuna kishin mu, a kuma wani irin lokaci ya kamata kishin ma ba ma ta taso ba balle ka yi shi. To malama, kin da ji shimfiɗan shirin namu a dangane ne da abin da ya shafi kishi a tsakankanin maza. Da akwai wani lokaci, malama, za ki ga namiji saboda tsabar kishi matarsa, za ki ga shi ma yana fama da kansa. In aka zo magana ta irin halin rayuwa ta yanzu, yana fama, kuma Allah ya ba su 'ya'ya da sauransu, amma za ki ga har zuwa wannan lokacin ba wai wani in aka tambaye sai ce ba zargi nake ba, kawai kishin matata nake yi, ba zarginta nake ba. Zai ɗauke ta kai ta office, In ya kai ta ofis ɗin nan zai zauna, domin masu kallon mu sukan turo mana da maudu'ai musamman wanda yake damun su. Yadda muke ɗin ga zaki ga ana kira kuma ana turo mana da saƙo da dama. Zai kai ta ofis ya ajiye ta. Idan ya ajiye ta a ofis, duk abin da take wasu mu'amala yana nan zaune cikin moto. Sai in ta gama, wadda ta yi ba daidai ba ko ta gaisa da oganta, musamman idan ya haɗu da jinsinsu iri ɗaya ne, to ana cikin tashin hankali, ba ta samun natsuwa. Wannan bayar Allah da ta turo da wannan maudu'i. Sannan na biyu ta ce idan mace ce ya ganta, ko irin yanayin yadda ta saka kaya ko yanayin yadda take magana, ita ma har ila yau bata tsira ba. Idan suka dawo ba a samun wannan irin zaman lafiya. To haka kullum ake yi, haka ake tafiya. Ta ce ina mafita, malama? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko, shi kishi abu ne wanda hadisai sun yi magana a kansu, sai dai kishi na lokacinsu da na magabata da sahabbai da matayensu ya yi bamban da irin namu na yanzu.
Na'am.
A mahanga ta addinin Musulunci, kamar yadda kika faɗa, shi namiji, Manzo sallallahu alaihi wasallam har yana cewa addiyus la yadkhulul janna, wanda namijin da ya zama bai kishin matar shi, to ba zai shiga aljanna ba. Abin da ake nufi, kar ka sake ta kowa ya ja ta, kowa ya abin da ya ga dama da ita, ba ta da abin nan lokacin da ya kamata ta fita da lokacin da bai kamata ta fita ba, da kuma shigan da take yi yayin fita, da duk dai yanayi, sai ka gyara mata a nasihance: ba haka ya kamata ki ba, ba haka ya kamata ki ba, na ga wani na jan ki da wasa da kaza, bai kamata ki haka ba. To wannan shi ne. Haka nan ita kuma, Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa an wajabta wa maza jihadi, mata kuma sai aka wajabta musu kishi. Sai yana cewa duk wacce ta yi haƙuri a kan kishi, to za ta samu lada daidai da irin namijin da ya je jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. To kenan ashe akwai kishin, amma idan kika daure kika yi haƙuri kuma za ki samu lada, saboda za ki iya ganin mijinki da wata, ko kuma ya kira wata, ko wani ma'amala, ko na gurin aiki ko makaranta da makamantansu, sai shi ɗin ya soma nuna miki ƙila santa yake, ƙila kaza kaza yake yi. To sai ki daure a mazuciyanki, ki soma tunanin, a to in ma santa yake yi, ai namiji ɗaya mijin mace huɗu ne. Idan ki samu ki kwantar da zuciyanki, ya fi ga ki bi zuciya ya soma antaya miki ji kaza kaza. Shi yake kawowa yanzu nan, malama, muka shiga prisoner ziyara, muke samun wasu mata a tsare. Yawanci an bi dokin zuciya ne, a garin kishi an je an farma ko ita macen da ake neman ko shi mijin kanshi, an far musu da wani da wukuna, wani da sara, wani da gashi nan dai abubuwa iri-iri, wani ma ya zo da karan kwana har da kisa.
Ko namijin mai neman.
To kuma kun ga wannan ya kai mummunan abu, Allah ya sauke. To ya sha bamban. Su matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin nan da suka soma tunani, saboda ya zo a tafsir Ibn Kathir a sharhi na ƙarshe na Suratul Tahrim, Manzo sallallahu alaihi wasallam idan la'asar yayi, bayan sallar la'asar in ya dawo, yakan shigo gida, ya shiga ɗakin kowace daga cikin matan shi guda tara nan da suka yi zama lokaci guda. Ya shiga ɗakin wannan ya fita, ya shiga ɗakin wannan ya fita, ya shiga ɗakin wannan ya fita. Amma kowanne zai je gaisa da ita, dan tattauna da ita, ya ji ko tana da wani damuwa, domin duk mace tana da wani damuwan da za ta iya gawa mijinta, amma ba za ta so abokan zamanta su sani ba. To zai san yadda zai yi settling su gabaki ɗayansu. To sai suka lura ai ɗaya daga cikin abokanayen zaman su nan, idan ya shiga ɗakinta yakan fi daɗewa fiye da sauran ɗakuna. Da Nana Aisha da Nana Hafsa, Allah ya ƙara musu yarda, Kusan ƙawayen juna ne su, saboda duk su suka fi ƙuruciya a cikin sauran mata. Suka so a to mu yi ƙoƙari mu gano me yasa yake daɗewa. La'alla da sun tambaye shi ma, manzo sallallahu alaihi wasallam ba da ɓuya, kai tsaye zai gaya musu. Amma la'alla Allah bai jefa musu wani tunani, sai suka yi wani dabara. Akwai wani nau'in abu nasu na Laraba da ake ci, yana so ya kama da tafannuwa, amma ba tafannuwa ne ba, amma yana da ɗan wari a baki. Manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa wanda ya ci shi da tafannuwa kar ya kusanci masallaci, domin wari shi yana cutar da jama'a. To sai suka ce idan ya shigo ɗaki na in ce mishi ka ci wannan abu, ke ma ya shigo ɗakin ki ce haka. Sai suka haɗa baki. Da yana zuwa ko dukansu sai suka gaya mishi haka. Sai ce a da ya ga har su biyu sun faɗa, sai ce ai bai ci wannan abun ba, kawai abin da ya san ya ci shine zuma da ya sha a ɗakin wacce kaza. To shikenan, daga nan sai ce amma dai daga yanzu ma ya haramta wa kanshi ba zai sake shan zuman ba. To sanadiya kenan da Allah ya sauko da suratul Tahrim, yake mishi magana cewa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma halallahu laka tabtagi mardata azwajik. Ya ka annabi, me yasa kake haramta wa kanka abin da Allah ya halasta maka domin kana neman yardan matanka?
La.
To kenan ashe ba a so har kishi ya sa a karkatar da namiji abin da yake halas a gare shi ya bar shi.
Koma.
Annabin Allah kenan, ba a yadda ba, ballantana wani mutum. To amma duk an zo har an kai an kawo ayoyi, tunda ba tafsiri muke yi ba, a ƙarshen ayoyin Allah subhanahu wata'ala ya zo ya nuna cewa kawai a ba su zaɓi, sun kuma sun tuba shikenan. Suka kuma tuba, suka zaɓi Allah da manzonsa, aka kuma zauna lafiya. To kun ga yanda ake yi kenan. Amma har kishin na damun ki baki fahimci wani abu ba, zauna cikin natsuwa. Lokacin da kika ga hankalin mijinki yana kwance ko ya karkata zuwa gare ki a cikin natsuwa, to a lokacin ne sai ki mishi tambaya a hankali, sai ki samu amsa kuma cikin kwanciyar hankali. Amma wasu mata a lokacin da ke kike cikin fishi, shi ma yana cikin fishi, to a lokacin kuma kika kama tuhuman shi, to ai sai al'amari ya zo ya lalace. To wannan shine abubuwan da musulunci ya nuna mana kenan. Ba a yin kishi ba, amma ana yi ai haƙuri. Kuma mu mata kishinmu mukan yi shi ne mu ɗauka da zafi, amma namiji fa ya fi mace kishi.
Zafi sosai. Haka ne malama. To da haka zan ce da malama Khadija, bari mu dan koma gurin malama Salamatu.
Na'am.
Saboda malama Salamatu, akwai wani abu da yake faruwa musamman ga namiji wanda yake da matsanancin kishi.
Na'am.
Shin wani irin in na mace ta tsinci kanta a tattare da irin wannan, wani ma ba ma an kai ga aure ba, saurayi da ke zuwa gurin budurwa, sai ki ga ana samun irin wannan a ƙofar gidansu, ya mata duka in ya ganta ko a hanya ne, ko tana magana ko da ɗan uwanta ne, ya yi mata duka da sauransu. Ya kike ganin irin lamarin nan, a wani irin ɗa zai iya haifarwa? Tun da gaskiya yana ta haifar da 'ya'yaye marasa kyau, wadda idan mutane a ƙarshe sai ka ji ana da na sani, da na sani.
Na'am.
Za ki daga baki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna magana ne akan abin da ya shafi kishi. Hakika kishin nan ya zama kaman halitta. Kamar yadda malamanmu ta riga ta faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai kishin matansa ya zama da yus, a da yus kuma bai shiga aljanna. To ana son ya kasance mutum na da kishi, amma kada kishin ya yi tsanani. Tabbas maza sun fi mata kishi, shi yasa za ka ga za a iya haɗa mata guda huɗu a gida, duka matan mutum ɗaya ne, amma ba taɓa samun inda za a haɗa maza guda biyu kaɗai.
Da ana wannan ai da an daɗe kan ana abin nan, ai wannan abu da ba ta kalla ba.
Ko da misali za ki ga iyayenmu na da, kin ga iyayenmu na da, za ki ji wani an ce wani fa yana neman yar gidan wane, wane na ina, aka ce na anguwa kaza, ce har abada ni da shi ba auren zuriyarmu.
Ba aure, eh.
To idan da za ki bincika za ki samu cewa sun je neman mata ɗaya ɗaya kasa ɗaya, wanda aka kasa kuma ba zai taɓa daina kishin nan ba.
Ƙwarai. Wannan kuma har gadon wannan gaban ake yi.
Ya riƙe abin kenan, ya ba da shi gado, yana raye zai ce har abada Babu aure tsakanin zuriyan shi da na wani ne.
Ai ta gadon gaba. Eh.
A ta tambayan shi, baba, to me ya faru? Na dai gaya muku, in dai ni na haife ku, to wannan da za ki bincika da kyau, wannan abu ne.
Babu wannan. Eh.
Maza sun fi mata kishi.
Sosai.
To ni dai abin da nake gani, idan ke ce da yaki, mutum ya zo yana neman ta, to sai ya fara da ya zo ya ganta da wani, ko kuma ma wani ma dan uwanta ne, an fara har ya fara kai mata duka, to abin da zai fi dai a raba wannan auren,
Mm. Mm. Eh. Mm. Haƙura da shi
Nema.
a haƙura da shi, saboda tun bata zama mallakin shi ba ya fara yanke hukunci a kanta, kin ga za a samu matsala.
idan ba a san neman ma tukun.
Wannan nashi kishin yana neman addu'a. Addu'an ma iyayensa ne ya kamata a ce su sa shi a wannan addu'a, saboda ana samun irin wannan abun.
Zafin zuciya.
Kin ga maza sun fi mata ƙarfi, sun fi su zafin zuciya, kuma shi abin da mace za ta yi kafin ta yi shi za a iya watan yauwa, amma namiji wallahi sai an yi da gaske.
Mm. Tanƙwasa ta.
To tun yarinya bata zama mallakin shi ba ya fara dukanta akan kishi, idan ta zama mallakin shi kuma ya za a yi?
Gaskiya.
Akwai mutumin da idan koda suna tafiya ne da matansa, sai ya ga wani ya kalle ta haka, to suka koma gida sai ce ya ga wani, na ga wani yana kallon ki a guri kaza, me ya faru, me tsakanin ku da shi?
Eh.
Kila ita kuma bata san shi ba, hankalinta ma bai gurin shi.
Hankalinta ma bai wurin ma. Mm.
Shi ne ya sa matan shi ta tambaye shi zan je gida kaza ko ana biki ko wani abu, sai wani ya kira shi, yawwa, wani ma ya kira shi a waya, na ga matan kaza su je, shi kenan an kunna wani bala'i kenan.
Zai ta tafi amma sai ya biyo baya. Hmm.
In ba ya hankali ba ranar nan matan nan ba za ta yi bacci ba. Ya aka yi wani kaza ya san ki, na ga wani ya kira ni ya ce ya gan ku, kuma alhalin ya riga ya san shi, ya san shi ne, ya san shi ne, kuma ya san matan shi. Kuma kin ga maza wani lokaci suna da dan wannan gulma, sai a kira mutum a ce na ga matanka a wuri kaza.
Mm.
To idan yana da wannan kishin, yawwa, sai ya ɗauki wannan abun a cikin zuciyarsa, sai ya ce ai dama matan nan tana kaza tana kaza, kowane lokaci idan shi na kanta, duk abin da za ta yi ballanta tana ya ganta da ɗan wani canjin wani abu.
Musamman in zaman majalisa nan abin take. Eh, ko ta ɗan fi mai gidan ko daga gidansu da sauransu haka ɗin.
Yawa, kuma so da yawa, yawa, so da yawa masu kishin nan ba sa biya wa matansu bukatunsu.
Mm. Shi
Wani lokacin tana neman wani abu sai ta aika a gidansu. Ɗazu wata ta gama gaya min idan tana son wani abu ba a garin da take aure a nan ne iyayenta suke ba, amma sai ta buga musu waya su turo. In ya gani waye baki kuɗi, ina kika samo shi, ya dinga mata tambaya kenan na kwakwafi. In ta ce ai iyayenta ne suka turo, ya buga ya tambayi wani, ya buga ya tambayi wancan, kai kuma baka biya mata bukatanta ba. To yawwa,
irin abin da muke magana kenan. Kaga wannan kishin nasa ya tsane ta, sannan bayan kishi bai ba ma zuciyarsa haƙuri ba. Domin daga nan da kanshi zai iya lalata aurensa.
yawwa,
Da kanshi babu wanda ya saka mai abin nan.
insha Allah.
Sai ki gani akwai wanda ma za su ce tafi unguwan ko asibiti ne. Za ki tafi asibiti, zai ce eh ya yarda mata ta tafi asibiti.
Eh,
Tana fita ko ta shiga ko sannan likita ya zo ta riga ta shiga, shi zai zo da babur ɗin shi ko da motan shi tsaya.
eh, tabbas, tabbas, haka.
In ta fito ya fara haki, ta ina kika zagayo, ai tuntuni nake nan, duk na duba mutanen da suke nan ba su nan, ke ina kike?
Eh, ban ganki ba, haka ne.
To ai irin wannan da ake kiran cewa ya tsane take da ita. Kuma mace tana da wani abu shine in ta tana bin ka to haƙura yayi ka bi ta.
Eh, ta kai bango,
Domin idan turan in kishin ya kai bango, to shi sa ake ga an ce a ƙarshe mace ta yanka mijinta, mace ta watsa mai ruwan zafi, mace ta yi kaza.
mijinta, tabbas,
To kar mu ce fa duka da dukan mu mata ne, cewa mun koma mun raja'a akan mu mata na namu, mu ma fa muna da irin namu din.
haka ne, tabbas.
Amma namu ɗin nan a cikin fushi ne ake aikata shi, sai kaga ya da ya zamanto mana aikin da na sani. In ga kamar da malama ta ce ne, in kika je free, in kika je can prison da dama, in kika ga mace kika tambaye ta, da wahala ki ji na yi sata ne, da wahala ki ji sata, sai dai in akan faɗa ko ta yi dambe a cikin gida, ko da irin a ce irin musamman irin gidan haya ko kwado ne, na yi dambe ne saboda na ce kaza na ce.
Mm. Mm. Mm.
Ita mace idan ta riga da ta kai bango to yana da wahala ta ji juya. Abin da take so ta yi ɗin nan, tana son ita in a lokacin ba ta yi ba to sai a hankali.
Na'am.
To shi yasa ya zama mana wajibi mu san me muke yi, mu zamanto masu kula, masu lura. Duk in namiji ne ka samu irin wannan, domin akwai gajiya kai ƙara. Duk sai i gajiyar da kai yau ka kai ƙaransa ya maka kaza, gobe ka kai da an ga kana zuwa za ce ga ta nan ta zo, ta zo kenan.
Mm. Ta zo.
Shi kuma da ya
Mamanki ma fargaba sai ya kama ta.
shi kuma da ya iso magana kuma daban ne. Za mu shiga farnin yadda su ma iyaye maza suke taka irin muhimmiyar rawa da matasa musamman a gurin nema. Amma masu kallon mu za mu je mu dan tsahirta insha Allah muna dawo. Kada ku nisa kusa da akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Mu barkamu da dawowa, mun je mun dan tsahirta kuma mun dawo. Idan ba ku manta ba, maudu'in namu shine tsananin kishi tsakanin mace da namiji. Shin muka cewa ma yafi kishin ne? Amma mun san cewa iyayen maza su suka fi kishi, mu kuma rashin haƙuri da kawaici wani lokaci shi ke kai mu ga aikin da na sani. Muna fatan Allah ya tsare mu da aikin da na sani, Allah kuma ya ci gaba da duba lamuran mu, ya ƙara mana haƙuri a gidajen zaman mu da ma matasan da za su shigo cikin wato lamuran aure. Allah ya ƙara mana haƙuri baki ɗaya, Allahumma amin. To malamai, barkamu da dawowa.
Assalamu alaikum.
Da fatan an ɗan tsahirta an kuma dawo mun koma bakin aiki. To kafin mu tafi hutu ɗazu malama ta yi magana har nima na da ɗayan sharhi dangane da abin da ya shafi haka nan. To da ke mun fi yin magana irin dangane da irin tsananin kishi kafin mu tafi hutu akan maza yadda suka yi. To malama, ya ke duba na mata musamman a teburinki kullum akwai waɗanda ake kawowa da ake karkashewa da irin wannan al'amura, kashewa inda a matsayin ana ta faman settling, a kashe wannan wutar, a kashe wannan wutar, musamman in ka zama mace kuma ka zamanto jagora, ka zamanto kuma allon kwaikwayo, musamman wadda mu muna kwaikwayo ne daga gare ku, wadda abin da kuka ga an ce wanda igajiya yake ganin yau, to baka iya haɗa shi da wanda kawai yau din yake kallo. Wani irin al'amura kike gani wanda ya kamata, ko akwai wani wato irin misali guda ɗaya wanda za a bamu dangane da su ma mata mu hankalta mu kiyaye, musamman maganar inda za ka zo ka yi abin ba za ka iya kwatan kanka ba sai an kai ka ga hukuma. Shi wannan gida ta birsin ko wucewa kake yi, wallahi sai na nemi tsari da ita, saboda kafin ka shiga ka kai inda ma za ka ga mutane, wallahi tashin hankali ne. Ka ga irin yanayin da suke zaune, tashin hankali ne. Ka ga irin abin da suke ci, masifa ne. Ka ga ba ka da fa ikon kai nan da nan. In kana zaune gidanka, ka ɗauki waya ka ajiye kafanka a nan, ka buɗe fanka a can, in babu fanka ka buɗe wando ka fita ka sha iska, ka yawo, ka hidimar ka, ko ba ka da shi babu wanda zai sani. Wallahi ya fiye maka ka je zaman gidan birsin ko da na kwana ɗaya ne. Amma mafi yawancin mata ba su san da waɗannan abubuwan ba. Kuma fa shi idan hukunci ya hau kanka, duk kuɗinka sai an kai ka, ko kai ɗan wane ne.
Haka yake, haka yake.
In dai ko doka za ta yi aiki, da yau doka ba za ta yi aiki ba, da ba ta yi aiki ba akan tsohon babban bankin Najeriya Emefiele, wanda shi ne a kwanaki a wancan shekara ya sa jama'u da dama suka shiga cikin halin oni yasu, wasu ma sanar su rayukansu. Domin da kuɗinka a banki baka isa ka ci abinci ba, da kuɗinka a hannu ba ka isa ka samu kuɗi ba da ake kiranta naira. To a yanzu ku fa shi ma ɗin an tasa kansa. To in muka duba akwai su Maryam da sauransu wanda irin abubuwan nan ta faru da su. To wannan kaɗai ya ishe mu, amma har yanzu fa bai ishi wasu matan aya ba. Saboda a cikin azumi da kwai wanda ta watsa ma mijinta ruwan zafi tafashashe. Ita wannan an riga da ma an yi auren, tafashashen ruwan zafi gaba ɗaya da fuskansa da jikinsa ya kwaile a nan Kano. Irin wannan abubuwan kuma sun fi faruwa da mu matan arewaci, wadda komi ana mana ne, wata wanki, sabulu, omo, rashin lafiya, komi ɗauke mata aka yi a kan 'yan uwanmu 'yan kudanci, wadda su da kansu za su je su nema, sannan su zo su kula da gidan kuma su kula. Kuma yana da wahala ka ji ire-iren haka ɗin tana faruwa. Amma mu da Allah ya riga da ya mana gata, manzo Allah ya mana gata, duk wani yanci da duk wani wanda zai ce mana yanzu za a ƙwace maka yanci, manzo Allah ya riga da ya mana ku sallallahu alaihi wasallama. Mace ta samu yanci, ta samu daraja da girmamawa, amma mu muka manta da irin waɗannan tsarurruka. Malama, yana da kyau a ringa kawo irin waɗannan misalai, saboda da dama mata ke kallon mu, suna bibiyan mu, suna jin irin abubuwan da ke faruwa, ko zai sa idan wata tana da niyyar yin haka ɗin ya sa ya zamanto mata izina. Bismillah malama.
To. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum assalam wa rahmatullah.
Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mace ta samu kanta a cikin wani yanayi na matsanancin kishi, to ta ta addu'a. Domin daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Ummu Salama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai aure ta, Yana daga cikin abin da ta koka mishi, tana da matsanancin kishi, to ya roƙa mata Allah, Allah ya yaye mata. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta addu'a, Allah ya raba ta da shi, ta zamo uwa mai ba da shawara, mai dakewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya kamata 'ya'ya mata mu mayar da kawunan mu shine ki zamo da kekkiya. Ki zamo da kekkiya. Ya kamata abin ki kishin, amma sai ki dake, ba za ki nuna ba. Ki daure wa zuciyanki, ki cije, ki ce ina so yau in samu ladan jihadin nan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce macen da ta yi haƙuri akan kishi za ta samu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau shi nake so in samu, ba bayar da sakamako wanda shaiɗan zai ingiza ni in yi ba. Da mun tashi mun samu iyayenmu, sai dai a ce ana shayin uwar gida, ko ba haka ba?
Tabbas.
Uwar gida, in an ce wannan ita ce uwar gida, to kowa nata ne, ba ta faɗa da kishiyoyi. ‘Ya'yan miji duk wacce ta zo ta haifa nata ne. Duk wani yaron gida, ɗan gida, ƙanin mai gida, yan aikin gida, duka kowa kawai ƙarƙashinta ne, ita ce uwa. To za ka ga kowa na mata biyayya. Wani aikin ma da ya kamata ita ta yi za a yi mata, saboda ta kama girmanta, ta kama mutuncinta. Kuma mun tashi mun ga iyayen namu suna auren mata uku, mata huɗu, amma ba su fifita wani akan wani. Ba zai ce dan na ɗauro amarya ko na auro 'yar yarinya, kamar inda yanzu ake hukunci, ai da wa'annan ba 'yan boko ba, yanzu na auro 'yar boko, ya zo ya ta kutuntuma musu zagi a tsakar gida, yana wulaƙanta su a kanta ba.
Sunaye ya kira su, kun cika ƙazanta, kun yi wane ne wane.
Yawwa, ehe, kun yi kaza, dube ku kaza kaza, yana wulaƙanta su, ita kuma tana jin daɗi, ita ma tana taya shi ana wulaƙanta su.
Mm. Mm.
Duka babu wannan tunzurawa. Shi yasa za ka ga mu iyaye da an tashi ana zaune lafiya ƙalau.
Amarya ma sai kaga uwar gidan ke mata girki, ke
Tabbas.
Yawwa, he, he, tana
mata nuna mata abubuwa, ita je ki mun kaza, amma ita din ba ita ke da girkin ba, amma tana kai.
Haka ne.
kai, tana kula da shi.
Saboda mijin ya mutunta ta, ya daraja ta da sauransu.
Na'am.
Yawwa, lokacin da aka wa Nana Aisha ƙazafi, ai manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana tambaya ɗaya daga cikin matan shi, Nana Sauda, me kika sani akan Aisha? Ta ce ni ban san komai akan ta ba sai alkhairi.
Allahu akbar.
Ta ce ni kawai abin da ni na sani aibi ga Aisha guda ɗaya ne, ita yarinya ce. Idan na gyara mata hatsi ba za ta yi maza ta kawar da shi ba, sai ta bari kaji su zo su tattaɓa ko dabbobi su tattaɓa. Ta ce ni shi kaɗai na sani, saboda ita tana da ƙuruciya. Ta ce shi kaɗai na sani. Kun ga bata aibanta ta, ta ce a ai dama sani ne baka, inda ne yanzu ne za ta ƙara ingiza wuta.
Eh, tabbas.
Sosai.
Ko ba haka ba? Kuma ta faɗi, ta yi adalci, ta faɗi gaskiya tsakani da Allah.
Haka ne.
To haka nan ake yi, kowa yana mutunta kowa, ana zaune lafiya. Su ma mazan na yanzu suna da ƙoƙarin nuna wani tun daga nema, tun daga nema. Akwai matan da ta ce tana kwance da mijinta, amma wacce yake nema sai ta kira shi a waya tun ƙarfe 1 dare har zuwa ƙarfe 3 dare, ita ba a barta ta yi bacci.
Waya. Tabbas. Ƙwarai.
Suna kwance da mijinta tare, amma kuma ita ke kin kira. Don Allah in kina so a zauna lafiya, ke an miki haka za ki ji daɗi?
Ina.
Kina daga waje baki shigo ba, ko kin shigo auren girkin ta hakkinta ne, ki bar mata hakkinta mana. To shi ma kuma bai kamata i ɗauka ɗin a idon wannan tana ji ba, shi ma bai kamata ba. To saboda haka yanzu nan an zo an cakuɗa abun, an cakuɗa abun, babu tunani, babu tsoron Allah a cikin su gabaki ɗaya.
Babu.
Inda za a koma inda da aka yi, shi bai nuna ba, ita bata nuna ba, uwar gida mata dake bata nuna kishi ba, za a zauna lafiya.
Tabbas.
Sai ka ga ku tashi a gida kun kai wajen ku kusan 30, ba ku sani ba, eh, ba ku san wani bambanci ba, ba ku san ana faɗa ba.
Yara ma ba su san wannan ne mamansu ba, wannan ba su sani. Tabbas.
In shi ɗaya ɗan kawo musu ɗan na mata za a ɗaya na ne yanda bai taka kara karya ba,
Kuma can zuwa anjima za a zubar da ita a ci gaba da
Za a ci.
amma ba za ku taɓa sanin ana faɗa da baban ku a ko ya fi fifita wancan ko ba za ku taɓa gani ba, ba ku gani ba, ba ku tashi a gani.
sabgogi. Tabbas.
To amma yanzu nan tun daga waje ya riga ya nuna ga abin da zai yi, ba za bai son a zauna lafiya.
Ina.
Har ma wasu mazan ma da kansu suna faɗin cewa ai idan matan suka zauna lafiya to su ba su jin daɗi, kai ba za ka zauna lafiya ba.
Kai ba za ka zauna. Exactly. Sosai.
Saboda haka su suke ingiza matan. To mata ma mu gane wannan, mu gane wannan, kar mu bari mazajenmu su dinga ingiza mana wuta a junanmu.
Na'am.
Mu suke bari a gida,
Haka ne.
Sosai.
mu ke kula da 'ya'ya, Mu ke tarbiyyantar da 'ya'ya.
Kuma muka kuma fi su ma riga mutuwa ma wani
Duk za mu mutu za mu bar 'ya'yayen
Yawwa, su sai su
lokaci.
namu mun zo haka yake, haka yake.
mutu su barka da 'ya'yan.
Mu za mu mutu mu bar 'ya'yayen da junansu. In mu ba mu zauna lafiya ba, 'ya'yayenmu za su dinga kallon junan, uwar wance ta wahalar da uwata, ko kuma babanmu ya wahalar da uwata sanadiyan uwar wane.
Haka ne.
Za su dinga ganin wannan duka, ba ma yin tunanin baya, me zai zo ya haifa a baya, ba a yi, ba
Da inda ana tunani da ai haka ɗin bata faru ba ai.
Haka ne.
a tunawa. To sabili da haka a yi ƙoƙari a gyaggyara waɗannan abubuwa. Mu kuma mata, wannan ba yayi ba ne a watsa wa miji ruwa, a kashe kishiya, a yanka miji, ai wane ne?
A yanka shi.
Mu daure mu zuciyarmu, mu ta addu'a kamar yadda Nana Sauda ta samu zuwa Allah mata addu'a. Ke ma da kufa ki ta gaya wa Allah, ya Allah, wannan tsananin kishi nawa, Allah ka raba ni da shi. An sani kaddara yana kan kowa. In Allah ya jarabci mutum, kaddara bayan da za a yi, amma mu duba mu ga me yasa da da can babu
Bayan da ka iya. Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara.
Amin.
wannan kaddara sai yanzu yake yawa. Saboda haka zukatanmu na yanzu yana da bambanci kenan da na da.
Malama, ai bayan waya, bayan kirar waya, in matar aure ne, in ya riga da aure su koya ma kawo gida.
Na'am,
Bambancin nan fa yana nan.
haka yake.
Musamman wanda in dai ta zo, in wanda shi sai in rasa wani lokaci, shin rashin samun ilimi ne ta addini ko rashin iya zamantakewa ce ta rayuwa? Domin duk wani Bahaushe zai yi wahala idan babanka bai biyu ba, to za ka kanin babanka ko yayan babanka. Shin haka kaka suka yi irin wannan zamantakewar?
Haka yake.
Babu. Sai idan ke Allah ya haɗa ya azurta ki da 'ya'ya mata, ko wannan Allah ya azurta ta da 'ya'ya maza, a wurin ma za a fara nuna muku bambanci.
Haka ne.
Haka ne.
Daga nan ɗin ai ake fara binnu fitina kuma tsakankanin mata su ma.
Ƙwarai da gaske, wannan haka yake.
Haka ne.
Wannan ta ga cewa ai ita ɗin, ai ita ce, musamman wanda suka zo a baya. Ita take da yara maza, in yi magana ce ai yaran ki za su tafi aure, da wayannan zan rayu, ai su ne magada, ai su ne. Sai ki ga daga nan ɗin ana samun fitintunu. To sai idan fitinan yayi fitina, a ce kishiya ta watsa ma kishiya ruwan zafi, a kishiya ta saka kishiya a rijiya, a ɗan kishiyan ta jefa shi, ai duk bala'in da ke kai wasu barsin ko akan 'ya'yan.
Ko ta kashe ɗan kishiya.
A'a, wannan ta wuce ta fita. To ke kin yi zuciya kin fita kin bari,
To.
Haka ne, haka ne.
kin bar 'ya'yan mata ɗin. An zo kwanaki wadda aka ta yin wannan kes ɗin a Kano, ga wuƙa dai a ciki. Aka tambaye ta, ta ce wai ba abin da isa. Gashi kullun yarinyar gaza ne take ke yi. Aka dinga wannan. To yanzu kin ga sai kiga an yi kes ɗin da ɗuminta ta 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 ta, kwana biyu sai ki ji shiru, maganan ya tafi, yayi kaman baya nan.
Haka yake. Haka yake.
Amma kada mu manta fa, idan har ba iya maka hukunci a nan ba, Allah zai hukuncinsa da kansa.
Tabbas, tabbas.
Yawwa malama, ni ma shi am nake so in gani su wanda suke fursuna ma sun gode.
Allah zai yi hukuncinsa da kansa. Sun gode, an kai an
An
Tunda an kama shi
rage
riga an musu
yanke hukunci.
musu, an rage.
wani abu a nan, an rage musu wani kaya.
Amma ba wai kuma shikenan ta sallami uba an bar to ina zaki tafi?
Akwai wanda an bar su da Allah shi kenan, an tafi kenan.
Idan Allah ya baki ɗa namiji, ki gode ma Allah, ki yi roƙon Allah ita ya ki gurin tarbiyyar shi.
Yawwa.
Idan Allah ya ɗauki ɗiya mace ya baki, ki gode ma Allah, ki gode ma Allah, ki sake gode ma Allah, kuma ki bata tarbiyya.
Haka yake.
Saboda mai 'ya'ya mata ne kawai aka gurin sai cewa duk uwar da ta iya, da uwa da uba suka iya, Allah ya ba azurta ka ya ɗaya, biyu, uku, biyu.
Ya mata biyu ma.
Akwai wanda ta tambaye ma manzo Allah, ta ce ɗaya fa, aka ce ita ma an ta yi tarbiyyan ƙwarai da gaske ta tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To menene wani abun ɓacin rai domin kishiya ta haifi ɗa namiji? Sai dai in baki san me kike yi ba, kuma baki
Gaskiya.
Wannan haka yake, wannan haka yake.
san addini ba. Masu kallon mu, za mu je mu kuma ɗan tsahirtawa. Insha Allah in muka dawo gaba ta ƙarshe, gaba ce lokacin da za mu ba da shawarwari, duk sauran za su biyo baya. Muna dawowa. To masu kallon mu, barkamu da dawowa, kuma mun zo gaba ta ƙarshe, gaba lokacin da muke gabar da muke ba da shawarwari domin mu tattara ina mu ina mu, ba domin mun so ba, saboda lokacin da aka ɗiban mu shirin dai ta kawo jiki. A yanzu mun dawo, malamai barkamu da dawowa.
Barka, assalamu alaikum.
Kamar yadda muke faɗi a baya kafin mu tafi mu ɗan tsahirta mu dawo, muna ba da shawarwari ne dangane da yadda iyayenmu mazaje su ma suke ƙoƙarin bambanta gidaje. Domin in kika ga an zauna lafiya, a mutanen da sukan ce mai gida ne ya so. Har a yanzu har a gobe, idan ya tsaya a matsayinsa namiji, gida ta zauna lafiya. Idan kuma ya ce a'a, shi gashi nan gashi nan ne, to sai a hankali. Wani sa'in ma ba ma namijin ke hassala bala'in ba, yan uwan shi ko uwar shi da sauransu su ke hassala bala'i a cikin gida, su janyo matsanancin wato Damuwa wanda zai kawo damuwa ƙwarai da gaske. To amma in muka kula a wannan gabar, muna magana ne na kishi, musamman wanda yake jefa 'yan uwanmu mata a halin koyaya zan yi. Domin in kika riga kika shiga bursin, wallahi lokacin aka ɗiban miki ɗin nan, sai dai idan Allah ya kawo wani natijan ta wani gefe, wasu sun zo wanda za a dan yafe ma wasu, in kika shiga ciki sannan ki shiga ciki. Amma kafin ki shiga irin wannan, in aka ji irin wannan aika aika da kika yi, ki yanke da wahala,
Da wuya ma su tashi
Ya zama tarihi a cikin zuriyanki.
da wahala, da wahala. Sannan kuma kin ga tarihi, kin riga da kin ajiye ma iyalanki.
Mummunan tarihi har abada.
So kin ga kuma ga ki a cikin wannan yanayin da kowane irin rayuwa ki fito ki, wallahi wannan jikinki kam ba la'asar ba, ta yi mangariba.
Wallahi.
Saboda haka ya kamata a ce mu kiyaye, mu ringa ba wa kanmu haƙuri. In abun ma ya ishe ki, ki shiga cikin ɗaki ki kukan ki maishi ya ishe ki, ki tashi ki nafila, ki addu'a, ki roƙi Allah, ki ci gaba da sabgoginki.
Na'am.
Kirana ga mata shine kar mu zamto muna zama ba mu da abin yi. Duk rashin abin yi yana haifar da kishi, yana haifar da fitinoni da dama. Idan wani damuwa ya dame ki, in baki kin karanta Kur'ani, kina da abubuwan sana'anki, kika sunkuya kina yi, gaba ɗaya zaki manta har lokaci ya tafi.
Haka ne.
Sai ki ga mai gidan ne ma ya zo ya ce, a baki ma da lokaci na ne, wancan kuma fa gaba ɗaya ma ba ta tuni. To kin riga da kin samu abin yi wanda zaki kina taimakon kanki, ina ruwanki da maganar
Har shi ma ki taimaka mashi.
A in kika taimaka ma 'ya'yansa da kanki, tamkar mai gidan kika yi.
Tabbas.
Saboda nauyin da ya kamata ya sauke ne bai iya saukewa ba, sai kika taimaka ke kina kin ga kun riga da kun rabu da wa'annan. To malama, a bawa masu kallon mu shawarwari duka ɓangare biyu, kuma musamman ma 'ya'yanmu mata waɗanda suke shirin shiga daga ciki. In za su tafi aure, su tabbatar da cewa sun shirya zuciyarsu ma cewa namiji mai mata huɗu ne. In ma ya gaya miki ke kaɗai ce daga ke babu wata, wallahi yana da wata a gurin aiki da za su ringa yin harkokin maganar sana'ansu. In ɗan kasuwa ne, dole mace za ta kira shi, za su yi harkokin kasuwa.
Mata ma.
Dole ki tanadar ma zuciyarki haƙuri da sauransu. Malama, gare ki.
To, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.
Idan Allah subhanahu wata'ala ya sa suna ma wani wawanci yanzu saboda dogon hirar nan da suke yi, wai an je hira ana taɗi neman aure a ɗauki tsawon lokaci. To tun ana abun amfani har sai a mara amfani.
Tabbas.
Wai har yakan kai su ma su ma juna alkawari, shi ya alkawari zan aure ki ba zan ƙara auren wata ba. Sai ya yi mata wannan alkawarin sannan tukunna. Ita kuma sai ta dake da gaske. Shi kenan ita ganin ta alkawarin.
Ah.
Baki san cewa yanda i ganki haka wata wata rana zai ga wata ba. Ta yiwu ma ko a lokacin da ake ma baki kaɗai ba ce. Ba namiji ba ne. In ta ɗauro ma baki kaɗai ba ne a lokacin. To saboda haka wannan bata taso ba. Tun farko ki sa ma kanki sauƙin al'amari. Wani abin ma da ya zamana a ɓoye gara ma ki sani tun da wuri. Tun da wuri ki sani, kar ki ce daman kuna da wannan alkawari ba zai ƙara auren wata ba ko ba zai ƙara neman wata ba, kuma ke duk ran da kika gan shi da wata kin sha alwashi sai kin yi kaza kaza, sai kin yi kaza kaza. To in kin yi niyan ki faɗa na fatan baki ne, to sai shi ɗan ya ingiza ki kin yi abin da ya fi haka.
Yi mata kaza.
Na'am.
Yawwa.
Kin ma barta ta wuce, kuma barin nan ta wuce shine maka mafi alkhairi.
Yawwa. Yawwa. To saboda haka ki ɗau daure ma zuciyanki, ki dake. Shi kanshi ya san yayi abin da bai kamata ba, kika dake, wallahi dole shi kanshi jikin shi zai sanyi. Jikin shi zai sanyi. Ki mai da komai ba komai ba. Wancan ce, to menene ka ce ina gaishe ta, shikenan kin wuce abinki, kin bar shi. Me suka faɗa a wayan baki zauna ma kina zaman ji ba, ballantana ya dame ki. Kin wuce kin ci gaba da harkokinki. Yau da gobe shi ma ya san baki ma damu ba, baki ma kula ba, baki sa ma kanki tsananin damuwa ba. Haka nan shi namiji, shi kan nashi ma dole ne kada ya bari matan shi ta hulɗa da wani namiji, sai dai wanda ya kama na dole ko na shari'a, kamar yadda aka ce ya shafi aiki, shi ma za a san gwargwadon za a yi gwargwadon aiki. Haka nan shi ma in ya shafi kasuwanci ne, shi ma gwargwadon ciniki, kar a zarce iyaka, kar a zarce iyaka. In a musulunci ne ma gabaki ɗaya duka abin shi, idan ba iya laruran ya kama ni ba, duka waɗannan abubuwa ba su shigo ba. Amma inda larura ya kama, larura yana nan. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Akwai cinikayya tsakanin musulmai da ba musulmi ba, akwai tsakanin musulmi da musulmi, akwai tsakanin mata da mata, akwai tsakanin maza da mata. Duka ba a hana ba. Kuma haka nan akwai harka na ayyuka da sauransu yana shafa. Har ya kai ga za a je fagen yaƙi, sahabbai maza su samu rauni, matan sahabbai har da na Aisha su zo su ne suke wanke musu raunin, suna sanya musu magani. A zamanin suna treatment ne da tabarma na kaban nan, shi ake ƙonawa, tokan shi shi ake ɗiba ake barbaɗawa, shi yake tsayar da jini in jini ya ƙi tsayawa ga wanda aka sare shi da sauran abubuwa.
Mm.
To da kun ga kenan ashe akwai wayannan abubuwa. To saboda haka a yanzun nan mace na iya treating namiji a asibiti, shi ma in ya kama zai ma mace, zai wa mace. Duka wayannan abubuwa ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riga ya mana, wanda kuma kuskure ya shiga ciki mu roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana yafiya. Saboda haka a kullum muke ɗaukan kawunan mu mu masu kuskure ne, amma mu dai daɗa daurewa da dakewa da cijewa maza da mata. Ku maza ku daina ingiza wa mata abin da zukatansu zai zafi yayi yawa.
Mm.
Ke ma in Allah ya jarabce ki, Allah ya haɗa ki da mai ingiza miki zuciyar, to ke kuma ki dake ki nuna mishi baki ma damu ba.
Kiyaye, a kiyaye.
Ko kin damu ki nuna mishi wannan ba damuwan ki ba ne, baya baki san ma me ake yi ba.
Sai a ce fa malama akwai wani kalma da ake cewa zuciya ba ta da kashi a kullum a koda yaushe.
Haka haka ne.
To ta yaya za a yi wannan wai zuciyar ta samu kashi ne? Saboda wannan kalma ta zuciya ba ta da kashi shine kullum a ƙarshe za ka ga maganar kenan.
Na'am.
Ai zuciya ne, ka san zuciya ba ta da kashi.
Ba ta da ƙashi.
To gaskiya maza sun fi mu kishi, amma ba su ingiza mai kantu suke mana.
Ba ta da ƙarshe. To ta yanda za a samu ƙwarai da gaske ba shakka.
Ingiza ka kuma sunanka ne zai tafi.
Eh.
Haka ne, sunanki ne zai tafi
‘Ya'yanka sun zama marayu kana raye.
Wallahi.
sosai sosai. Yanzu akwai baiwar Allah da shi ne fa da laifin, shi yake da laifin, amma tun da ta riga ta yi wannan ya zarce iyaka ya kai ga
Ta wurin ta
Mm.
rasa rai, sunanta ne ya fito a duniya.
sosai.
Amma kuma fa shi ne shi ya tsiro abin da har aka kai ga haka.
Shi ne yau fa a maka, gobe a maka,
Ta yi gargaɗin, ta yi,
Mm.
jibi a maka, gata a maka.
ta yi, ta yi, ga ha'inci ƙuru-ƙuru ana yi mata shi ƙuru-ƙuru. Amma tun da abin ya zarta haka sunanta ne ya fita.
Kuma idan ka kai magana wurin iyaye, musamman iyayen, sai ga an ce ai namiji na mata kaza ne.
Eh.
Haka ne.
Eh din kamar yadda muka faɗi, miji na mata kaza ne, amma duk namijin da ya auro mace sai isan matsayinta, ya mutunta ta,
Na'am. Yawwa,
Ehe.
ya girmama ta.
ka daraja ta.
Ke ma kamar yanzu a aji namiji ya ajiye waya, ki je ki ɗauke, ki je ki ɗauko waya.
Kai kina burge ni, ina so in wa miki abokiyar zama da sauransu, ke kuma ki ce ba
Mm.
A to ai akwai inda ma za a faɗi ai tukunna din za a ce za a yi din.
damuwa, Allah ka mana wata za mu zauna lafiya. Mm.
Malamai ga su mu Sheikh Daurawa, malamai su Fantami, duk suna farfaɗan irin hikimomi da irin dabarbarun da in za a yi ma mace ya kamata a yi, saboda mace fa tana son ko menene.
Mm. Na'am. Na'am.
In dai namiji ya ce ba zai kice ba, ko zai ce miki ki tsaya tsaye ne daga safa zuwa rana, wata ta gwammace ta tsayuwa
Mm.
Na'am.
saboda kada a mata kishiya, saboda zafin irin kishinta.
Mm.
To ka san yanayin matanka, kamata ya kasan ta za a yi ka bi ko da gurin faɗe mata ne da sauransu, sai ka kyautata mata ko ma yaya matanka take.
Ƙwarai da gaske.
In kana da uzurin za ka ƙara aure, sai a yi ta kyautatawa, a yi ta kyautatawa.
Malama mun yi wasu bayan Allah. Na'am.
Na'am.
In ya kai daidai gaban ta riga da ka janyo ta sosai jiki, sannan a lokacin a dabarance za a ga mata. Domin wata matan wallahi malama ba ta sanin mamijin da zai aure sai ranar ɗaurin auren.
Mm.
Tabbas sai ta ji a waje.
Mm.
To ki gaya min irin wannan tuntuni kuna ta haƙuri, ka ce mata babu za ta yi abinci,
Haka yake.
Mm.
babu ta nemo school fees na yara, babu ta biya kuɗin haya, babu ta yi kaza.
Ita kuma da ta ji wannan sai ki ga hankalinta ya tashi.
To gaba ɗaya in ka ce mata wai yau ba ta sani ba fa,
Ka ɗan samu buɗi da za ku ɗan huta,
Mm.
ina ma ta san ya samu buɗin wani.
kai kuma ka wannan.
Kawai shi tun da ya riga da ya ji gwalgwalar rayuwarta ta koma ta zama to abin da ta zama, duk kai ka gajiyantar da ita, kai ka wahalatar da ita.
Mm. Mm.
Ta haifi maka 'ya'ya biyar, shida, bakwai, tana ta wahala. Da ka samu din babu magana, kawai sai ta ji cewa ai za a ɗaura aure. Kina ganin wannan idan ya zo ka ai dole a silala shi. To gaskiya kada mu kai zuciyarmu ga maganar silalawa, saboda mai kai ne abin zai dawo idame ki.
Gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
Duk yadda ya yi ki haƙuri, domin ina ga ƙarshen ta kenan.
Kuma za ki ɓata tarbiyyan 'ya'yayenki, kullum
Yawwa.
‘Ya'yanki kuma ba za su samu mazaje ehin uwarsu kaza
za a dinga sanda za su tashi a dinga wasu fa ne kaza ne.
Mm.
ce, kuma ba za a dubi illan shi da ya yi ba, sai dai shi za a dubi ai uwarsu ce ta kashe ubansu.
Mm. Mm. Ita haka.
Haka ne.
Shin ma ya za a yi ka kalli ɗanka ka gaya mishi cewa ga labarin yadda aka yi ka kashe baban shi,
To.
Ko ma ba a kai ga kashewa ba
Wallahi.
ko baban ne kai kaza?
malama, inda har aka kai ga zuba ruwan
To ai
Illatawa, yawwa.
zafi, illatawa, wane ne wane
eh saboda shi
To kin ga ta ina za ki fara
ne, kin ɓata
zai iya ai
wannan tarihi?
kin ɓata musu tarbiyyarsu.
namiji ɗin ne shi ya tabbatar da cewa malama in wanda aka zuba musu ruwan zafin ne, in yana da laifi ya tabbatar da cewa shi ne mai laifin, Wallahi a hankali zaki ga sun koma sun ɗinke da matan shi
Mm.
Tabbas.
in ya warke.
Haka ne,
Tabbas.
Amma duniya
haka yake.
Ana ka sake ta, ka sake, yana cewa ina son ta.
a ina shi ya san gaskiyan ai tsakanin mata da miji da ake cewa sai Allah, ai kau sai Allah din.
Shi ya san haka ne. Sai Allah.
Sai
Amma shi ya san cewa shi yake da laifi. So zaki ga sun koma sun ɗinke, amma duniya sai a ce a ai ya gama da shi ta yi. Matar da ta zuba maka ruwan zafi ko ta maka kaza ko ta maka kaza, to zaki ga amma shi ya tabbatar da cewa shi ke da laifi.
Amma wai ka ce matan gwal.
Masu kallon mu, kun dai ji yadda muka fafata, muka yi ta tuttuƙawa. Na tabbatar da cewa yau da wata muke magana, kuma mun tabbatar da cewa yau wannan maudu'i da wani muke yi, kuma mun tabbatar da cewa da suke da niyyar yi za su fasa, wadda ma ba su ɗaura niyya ba suke tunanin yi ba za su yi ba, saboda gidan maza ba gidan zama ba ne, ba guri ba ne da za ka yi rayuwa.
Allah ya sa. Gaskiya.
Mu kuma tuna cewa kada mu bar mu 'ya'yanmu abin faɗe, domin iyayen ba su bar mana abin faɗe ba. Muna alfahari da suna, alfahari da sunayensu. Mu daɗa haƙuri, mu bar mu Allah al'amarinmu, mu kuma ci gaba da neman na kanmu. In kana nema, Allah zai taimake ka, zai ci gaba da rufa maka asiri. Kada ki saurari abin da wata za ce da girman ki, kaman ki kina wannan, kina zoɓo, kaman ki kina kunu, kaman kewa ke ba ki kai kowa ba ai.
Bismillah.
Saboda Allah shi ke komi, shi ne zai iya yi miki, kuma in ya ga dama a cikin haka din sai azurta ki har ki taimaki wani.
Insha Allah.
Haka.
Mu kama sana'a mata, mu yi haƙuri. Iyayen maza, ku yi haƙuri, ku riƙe mu da amana kamar yadda kuka ɗauko mu da amana daga gida, saboda rayuwa ta zamanto mai alfahari duniyar mu da lahira. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa wa'yanda aka yi domin su sun sani. Za ku yi turo mana da saƙonni kamar yadda kuka saba a cikin wannan namba da ke tafiya akan wato akwatin talabijin ɗinku. Idan da wasu maudu'an kuna iya turo mana, dama muke baku masu kallon mu. Sannan kuma in za a yi tambayoyi, kuna iya yin tambayoyi duk daga cikin wannan saƙonni. Muna muku godiya, kuma muna fatan insha Allahu za ku tarbe mu a wani makon idan Allah ya kai mu. Godiya ta musamman ga malamai da suka yi hidima, suka yi tattaki, suka baro inda suke domin zuwa don mu faɗakar da juna a kuma ƙara ilmantarwa. Da fatan kun ji daɗin maudu'inmu na wannan rana. Sai ku tarbe mu kamar da na ce a gobe. Godiya ta musamman ga hukumar gidan talabijin na Kaftan da suka ba mu aron lokaci da dama domin gabatar da wannan shiri, tare da injiniyoyinmu na wannan safiya, Mr. Su da Mr. Bright. Muke godiya, muna fatan Allah ya ƙara hazaƙa. A madadin babban jami'i na wannan sashen Hausa, Malam Umar Gombe, sai ni Nazifa Idris Salanki da na shirya kana na gabatar da shi nake muku salaman fata alkhairi. Ku tarbe mu a gobe insha Allah, sai an jima.
Assalamu alaikum.